Aya ɗaya ce, ɗabi'anta ne ya haifar da a sami saɓani wajen fahimtar ma'ananta. Shi kuma haka ɗabi'an ayoyin Alƙur'ani suke. Shi yasa zaka ji malamai suna ce ma nassi zanniyu dilala. Zanniyu dilala. Idan aka ce nassi zanniyu dilala ne, wato ma'anansa zai iya ɗaukan wannan, zai iya ɗaukan wannan. Ina fatan mun fahimta. Suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani, bal sun lillinka nassosa qat'iyatu dilala linkin linkin linkin. In ka ce nassoshin shari'a na ahkam a cikin Alƙur'ani 8 bisa 10, 8 bisa 10 zanniyatu dilala ne, 2 ne bisa 10 qat'iyatu dilala. Kuma har wanda suke qat'iyatu dilala din, sai ka zo sai ka sami hadisi ko ya fassara su, ko ya ƙayyade mutlaƙinsu, ko ya hassasa aminsu, ko haka. Har wanda suke qat'iyatu dilala din, a ba ga ayan alola nan ba, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Kaga shafa Qur'ani yazo da shi, kamar yanda Ibn Rushdin al-Hafid ya faɗi ko, yace Qur'ani dai kam da shafa yazo, sai dai a sami wankewa a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, don ita take fassara Alqur'ani. Ko wa arjulikum ka karanta, ko wa arjulakum ka karanta, duk shafa ne. Saboda wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, sai ka ce a nan yan Shi'a kuma kamar sun fi gaskiya. To sai dai a ce a'a, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake karantar da Alqur'ani, dan haka sai mu je mu nemi fassaran ya ake wa arjulakum ɗinnan daga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu riƙa jin su wailul lil aqabi minan nari, sai mu riƙa jin irin waɗannan, sai mu gane ashe wajibin kafa wankewa ne ba shafawa ba. To nan kuma mun shiga cikin wata mas'ala ta biyu, shine nassani ya tarajahani. Watan za ka iya samun nassi biyu suna tarajuh, shine inda a babin kiyasi ne ko a babin istidlal, masanan usulul fiqh zaka ji kuna maganan cewa at-tarjihu ko at-ta'adulu wat-tarajihu ko a cikin al-istidlalat, domin shi saɓani ko ya zama dama tsakanin aiki da aiki ne, ko ya zama tsakanin aiki da ƙauli, ko ya zama tsakanin ƙauli da ƙauli, ko su ne nau'o'in saɓani. To saɓani ya zama tsakanin ƙaul da ƙaul ne, dama mas'ala ce ta nashu ko mas'ala ta tarajuh. To kuma wannan fanni ne wanda sai kai ya furfura, farin gashi, baƙin gashi ya ƙare, ana binciken tarajuh da abubuwan da za su sa a rinjayar da wannan nassin akan wannan nassin, sai kai ya furfura ba su ƙare ba. Kuma kowa da nashi hadisin da ya riko da shi, ko da nashi ayan da ya riko da shi, ayoyi ne biyu daban-daban ko hadisai ne biyu daban-daban, kowa yana ganin cewa wannan shine ya share wancan, kowa yana ganin nashi shine. Ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mafi yawansu a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da zaka ce min mata ummu bihil balwa da ma'anan shi na fiqh ba ma'anan shi na usulul fiqh ba, kalman umumul balwa da ma'anansa na fiqh. Amma duk da haka da yawan sahabbai ba su sani ba. Idza massal khitanu al khitana faqad wajaba al ghusl. Da yawan sahabbai ba su san haka ba. Abinda suka sani innamal ma'u minal ma'i, abinda suka sani kenan. Ba a wanka sai an yi inzal. Sai da iyalin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama suka zo suka gaya masu kai ba haka bane karatun, kuma wannan karatu ne da ake koyo shi a mu'amalan mu'ashara ta zamantakewan aure. Saboda haka ku saurare mu mu koya muku. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza massal khitanul khitana faqad wajaba al-ghuslu, idza jawaza al-khitanul khitana, idza iltaqa al-khitanani faqad wajaba al-ghuslu. Sannan da yawa daga sahabbai suka dawo. To wannan nassin da ma kana da dalilin tarjihi kenan. Akwai nassin da zaka rasa ma hanyar tarjihi, nan ne babin ijtihadi yake shigowa. Malamai za su yi ta ijtihadi. Ko Wannan malamin ya ce ai kaza kaza shine daidai saboda hadisi kaza. Wannan malamin, idan ka koma dukkan malamai a dukkan mas'aloli, da wahala har al-Imam Abu Hanifa Nu'man da ake tuhuma ana cewa wai hadisan da ya yarda da su ba su kai 10, ba su fi 16 ko 17 ba, ba gaskiya ba ne. Za ka samu in ka bi mazhaban shi a hankali, za ka samu zurfin fiƙihun hadisin ma shi ya sa shi aiki da da yawa daga cikin matsaloli ko ƙin aiki da da yawa daga cikin matsaloli. Wannan duka malamai ne suna saɓani. Wannan nassin ya zo ya ce kaza, na riƙe shi. Wannan ya zo ya ce kaza, na riƙe shi. Kowa kuma yana da hujjansa na riƙe abin da ya riƙe daga ayan Alƙur'ani ko daga sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tarajuh tsakanin nusus babi ne mai faɗin gaske. Abu na uku wanda yake ta'alluki da nassi shine shi kanshi nassin ya zama ya saba da aiki. Nassin ya saba da aiki. Aikin wa? To nan ne tambayoyin malamai da saɓaninsu. Wani lokaci sai ga nassi amma ya saba da aikin dukkan musulmi. Nassi ne, hadisi ingantacce, amma duk musulmi ba su aiki da shi. Ya kenan? Ya za a yi? Malaman dole a koma ma Alkur'ani da sunna. To ga nassi kuma duk musulmai ba su aiki da shi. Hadisi ya inganta, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mai shan giya ya sha giya ku bige shi, in ya ƙara ku bige shi, in ya ƙara ku bige shi, in ya ƙara ku kashe shi. Ko bai inganta ba hadisin? Akwai dalilin kin rauni a cikin hadisin? Akwai dalilin rauni? Babu rauni. Shi ma al-Imam Tirmidhi da ya zo a sunan ɗinsa sai da ya faɗa, ya ce dukkan hadisan da ke cikin littafin nan ana aiki da su banda biyu. Ko? Nassi ne, amma dukkan musulmi ba su aiki da shi, ingantacce. Ina fatan mun fahimta. Ko ka samu a'a, nassi ne amma malaman wani gari ne ba su aiki da shi, musamman malaman Madina. Shine mazhaban Imam Malik ko? Sai ya ce maka ai laisa alaihi al'amal. Ga hadisi ingantacce amma sai ya ce ya saba da amalu ahlil Madina. Ko ya saba da aikin, ana nufin mutanen Madinan zamaninsa, shekara 50, 60, 70, 100 bayan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai dai ka san musamman idza kana min mata ummu bihil balwa da ma'anan shi na fiqh har yanzu. A ce wai ga kiran sallah, kiran sallah yadda ake yi a Madina shekara 50 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai wani ya zo maka da wani kaifiya daban sabanin wannan, sai ya ce maka gashi hadisi ya inganta, ga kaga isnadi gangariya ya inganta, amma ya saba da yanda. Shine dalilin Imam Malik na rashin karanta bismillah sallah, yana cikin manyan dalilansa. Saboda a ganin shi sallan da ake yi jahariya uku a rana kullum, ya za a yi a ce kafin ya zo, kafin zamaninsa har sahabbai da tabi'ai sun daina karanta bismillah, kuma ba a sanya aka yi aka daina ba, kullum kuma sai an yi a masallacin da yake rayuwa. An gane hujjansa? Ai ko yana da hujja ko? Saboda haka idan aka zo da abu, dukan ku kun san kissan shi da Abu Yusuf ko? Wanda ya zo garin Madina, ya zo ma Imamu Malik da hujjoji kan cewa dan me za su ce ba za su fitar da zakka a kayan marmari ba, alhali ga aya ƙarar ta tabbatar da fitar da zakka, ga kaza. Ya ce a dakata, kar mu kai haka. Ya ce tashi mu kewaya Madina, gonakin lambun bayan garin Madina. Sai a je a sami wannan lambun, alaga mutu malam ya gona, Allah ya sanya alkhairi, kaza kaza kaza. Sai ya ce to yaya gonan nan da Allah ya ka same ta ne? Sai ya ce ai gonan babana ne, sahabin manzon Allah wani sallallahu alaihi wasallama, ko babana tabi'i wani, shi kuma ya gada a wajen baban shi sahabi wani. Sai ya ce a to an dai samu an fitar da zakka ko? Sai ya ce zakka kuma? Zakka a lambu? Mu ba mu ji wannan a wajen iyayenmu ba. Sai a wuce. Haka aka kewaye lambunan bayan garin Madina.
Sai almajirin Abu Hanifa ya ce, da a ce malamina ya zo ya ga abin nan da na gani kafin ya rasu, da ya sauka daga mazhabansa zuwa yaƙini. Ko? Shi kan shi wannan alkali Abu Yusuf din ne aka ce ya zo Makka ko ya zo Madina, ya ga muddinsu, ya auna, ya ga ya saba da muddin Iraki nasu wanda suke amfani da shi a Iraq. Sai ya sassayi muddin mudu da sa'in Madina, ya je da su Iraq, sai ya koma da su yake au. Aka ce, ah, ya za ka bar abin da muka sani ka koma? Saboda kun san an siba da sauransu abubuwa ne da suke da alaka da addini, ko wajen kafara, wajen zakka da sauransu. Ya za ka bar abin da muke kai ka koma abin mutanen Madina? Ya ce, a'a, na bar zato ne na koma wa yaƙini. To wannan shi ma amal ne, babi ne mai faɗi. Shi ne za a ga hadisi ya inganta, sai ga Imamu Malik ya ce ba zai aiki da shi. Wani lokaci ma ta wajensa aka ruwaici hadisin albayyani bil khayari malam ya tafarraqa ko yaftariqa, sai ce a'a, ba zai aiki da shi ba, ya inganta. Kuma Imamu Malik, wa huwa Malik ibn Anas, me yasa? Sai ya ce laysa alaihi al'amal, ba haka mutanen Madina suke aiki ba, su aiki da akan haka, ban gansu suna aiki akan haka ba. To wannan ma dai babi ne mai faɗi. Ko ya zama a'a, aikin mai riwayan hadisin ne, sahabin, duk da yake mafi yawan malamai suna cewa al'ibratu bima rawa la bima ra'a, ko al'ibratu bima rawa la bima ra'a. Amma dai Abu Hanifa shi ya ce kai, in dai rawin hadisi faqihi ne, sahabi faqihi, dan shi a waje a cikin sahabban yana rarraba su, akwai sahabbai fuqaha, akwai sahabbai da ba fuqaha ba. To in dai sahabi ne faqihi, to ya kamata ya fi kowa sanin ma'anan wannan hadisin. Saboda idan ya ruwaici hadisi sai muka ga kuma aikin shi ba da ma'anan wannan hadisin yake aiki ba, to za mu tabbatar cewa wannan hadisin ƙila yana da wani dalili a wajen sahabin da ya sa bai aiki da shi ba. Sayyidina Abu Huraira ya ruwaici idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum ko falyagsilhu sab'an ihdahunna ko ulahunna bit turab a wasu riwayoyi, amma shi sai ya wanke sau uku. Saboda haka sai Abu Hanifa ya ce to sau uku za a wanke. Ko? Saboda mene? Saboda faqihi ne wannan imamin Abu Huraira, kuma ga shi bai aiki da hadisin nasa ba. Ina fatan muna fahimta. To saboda haka dai wannan dalilai ne su ma in za a tsaya a kansu za a faɗaɗa su da yawa, da za su sanya a bar aiki ko a sami saɓani tsakanin a'imma. Ko zai yi ma ya zama ba nassin gaba ɗaya, ko ba nassin kwata-kwata, ba aya ba hadisi a cikin mas'alar gata, kuma ya za a yi? Sai ijtihadi. Ijtihadi kuma mas'ala ne na tahqiqul manaq, shi kuma mas'ala ne na mu gane ba dole abin da na yadda da hujja a wajen kai ka yadda da hujja a wajen ba. Mas'ala ce ta kiyasi, a ɗauki wannan nassin a haɗa shi da wannan, a ga cewa za a iya ganin hujja ko a cikin wannan nassin. Amir ibn Shirahil ne ko suke yi da Abu Hanifa, sai ya karantar da shi karatu, can an jima sai a zo da fatawa, sai ya fatawa akan matsalan. Sai ya ce, ina ka samu wannan karatu? Sai ce, ai hadisin da ka koya min ɗazu kaza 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 kaza, a cikin shin aka kalli kaza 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 kaza, za a iya fitar da wannan hukuncin kaza kaza kaza. Ina fatan muna fahimta. Nan shi ma babi ne mai faɗi, ya zama babu nassin kuma da yawa daga cikin matsalolin addini. In ba haka ba, menene ma'anan su kiyasi, su istihsani ma da za a gina ma ba ma akan nassin ba, ko a ce alqiyasul khafi, ko su almasalihul mursala, istislah da ake cewa, ko menene ma'anan su, me yasa ake yin su, su saddu zari'a na Imamu Malik, ai duk ba nassi. Ko Imamu Malik yana amfani da saddu zari'a, al-Imamu Shafi'i baya yi, yace a bar mutane da niyyansu. Zan ba mu misali, mai lokaci ya tafi shi. Zan ba mu misali sai ku ga muruna na waɗannan bayan Allah da tsananin iliminsu da tsoron Allahnsu.
Mutum ne ya zo yana son kuɗi ₦1,000 wajenka, ₦1,000 yake so rance, amma kai kuma kana son ya tashi biyan ka ya biya ka 2,000. Kuma riban nasi'ati bil ijma'i haramun ne, bil ijma, ba kaman ma ribal fadli ba ko? To sai ya zo wajenka sai ya ce, akramakallah, da Allah wayar nan taka ka siyar min da ita mana 2,000 rance in biya ka daga baya. Sai ce to na siyar maka 2,000 rance.